Ina ganin budurwata ta mutu ne sakamakon yi mata kaciya da aka yi, inji wani saurayi. Ƙasar Saliyo ta fi kowace ƙasa a Afirka yawan matan da aka yi musu kaciya, abin da a mafi yawan lokaci matan da aka yi musu hakan yake haddasa musu bala'i. BBC Africa Eye ta tattauna da wani mutum da aka yi wa budurwarsa kaciya, inda ya bayyana cewa a sanadiyyar kaciyar budurwar tasa ta rasa ranta. Fatimata Ture na da shekara 19 da haihuwa a lokacin da mahaifiyarta ta buƙace ta da ta kai ziyara ƙauyensu. An ƙaddamar da ita a cikin ƙungiyar al'ummar Bondo, wanda al'ada ne da ta kwashe shekara da shekaru da dama ana yin ta, wanda al'adar ta ƙunshi kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye inda ake shirya wa 'yan mata domin su zama manyan mata. Bayan an yi wa Fatimatu kaciya sa'o'i 36 ta mutu. Daga ranar 16 ga watan Agusta na shekarar 2016 aka yi jana'izar ta. Saurayinta kuma ɗan jarida wato Tyson Conte ya fara yin bidiyo. An yi wani bidiyo da aka ɗauka lokacin da Tyson Conte ya kalli kyamarar daga baya, inda yake bayyana abin da ya tunzura shi bayan da aka yi wa budurwar nashi wannan abin. Ina son yi amfani da wannan fim ɗin wanda ke da muhimmanci a gare ni in zaƙulo muhawara akan Fatimatu budurwata wanda ta mutu sakamakon yi mata kaciya. Ya ce Fatimatu na yi masa magana a mafarki kuma ta buƙaci da ya zaƙulo gaskiyan abin da ya faru akan kaciyar da aka yi mata wanda ta kai ga rasa ranta. Kaciyar mata shine yanke wani ɓangare na al'aurar mace ko kuma a ɗebe shi baki ɗaya. Hukumar kula da yawan jama'a a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashe 92 ne ke da wannan al'adar, amma an fi yawan samun waɗannan ƙasashen a yankin Afirka da kuma Gabas ta Tsakiya. A ƙasashe kamar irin su Somalia da Sudan da Djibouti, akwai wani salon kaciyar da ake yi wa mata wanda ake kiransa da infibulation, wanda idan aka yanke labban al'auran mata akan yi amfani da su ne wajen shafe tsagon bakin al'auran nata baki ɗaya, sai dai a bar wani ɗan ɓangare domin fitar fitsari ko jinin al'ada. Idan mace ta yi aure sai an sake tsaga ta kafin mijinta ya kusance ta. Kaciyar mata ba ta da wata fa'ida a fannin lafiya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa kaciyar na iya jawo matsaloli kamar irin su matsalar fitsari da kuma na matsalolin al'ada, wanda kan iya haifar da matuƙar damuwa wurin haihuwa har ma ta kai ga rasa rai. A ƙasar Sierra Leone kuma an yi ƙiyasin cewa kaso 83 na matan ƙasar wanda suke daga shekara 15 zuwa 49 an yi musu wannan kaciyar. Ɗaya daga cikin dalilin yin kaciyar shine rage wa mata sha'awa. Idan an yanka su ana tunanin cewa hakan zai taimaka musu domin tabbatar da cewa sun tsaya ga mazajensu bayan an yi aure. Macen da ba a yanka ba ta fi kowace mace sha'awa. Shi yasa muke rage wa matan sha'awa, a cewar Aminatu Sanko, wata mai yi wa mata kaciya da aka fi sani da Sowes a ƙasar Sierra Leone. Wata mata ta bayyana cewa bayan an yi mata wannan kaciyar sai ta ɗauki sati guda kafin ta yi fitsari. Kwanta ya samu damar ɗaukan hoton bikin mata na ƙungiyar Bondo, al'ada mai dogon tarihi. Biki ne wanda ake yin sa inda manyan mata na al'umma ke koya wa 'yan mata al'adun zama manyan mata da kuma zama iyaye. Abu ne wanda ya zama dole kuma an saba da shi. Amma a cikin abubuwan da ake gudanarwa har da kaciya, sai dai ba a ba Kwanta damar ɗaukan hoto ba. Al'adarmu shine mutane sun daɗe suna shiga wannan ƙungiyar al'ummar, a cewar Ngaima Kamara, wata gagarumar Sowes. Idan baki shiga ba za ki ji kunyar yin wanka da ni a rafi. Idan na wuce ki ba zan yi maki magana ba. Idan muka haɗu da ke a wani wuri zan faɗa miki cewa ba na magana da wacce ba a yanka ba. A wannan daftarin Conte ya yi bayani akan abin da ya faru, inda ya bayyana cewa abin da ya faru da budurwarsa Fatima ne kwana ɗaya bayan ta dawo daga bikin Bondo. Mun ga gawarta a kwance akan tabarma a ƙofar gida, kuma na lalubo farin ƙyalle na rufe ta, a cewarsa. Da aka tambaye shi ko ya ga jini ya fita a jikinta, ya bayyana cewa ya ga jini na fita a jikinta, inda ya bayyana cewa ta mutu ne bayan an yanka ta a bikin al'ummar Bondo. 'Yan sanda sun iso an tafi da gawar Fatimata wurin ajiyar gawawwaki a Makeni. An kama mahaifiyarta da Sowes ɗin da ta yi mata aikin. Bayan kwana 6 kuma Dr. Simon Osis Koroma ya gudanar da bincike kan gawar nata. A wurin har da Dr. Sylvia Biden, ministan kula da jama'a akan harkokin mata da yara. Dr. Biden na goyon bayan manyan matan da ke son a yi musu kaciya, amma kuma ba ta goyon bayan tursasawa ƙananan yara. A wani jawabi da ya bayan sakamakon binciken gawar da aka yi ya fito, inda aka bayyana cewa ba kaciya ba ne ta kashe Fatimata, an saki Sowes ɗin da kuma mahaifiyarta. Conte ya bayyana cewa binciken da aka yi ba gaskiya ba ne, inda ya bayyana cewa an yi rufa-rufa a batun mutuwar budurwar tasa domin a kare al'ummar Bondo. Dr. Bridin ta dage da cewa ba ta danne gaskiya ba domin kare al'ummar Bondo. Rujayyatu Ture, wanda babu 'yan uwantaka tsakaninta da Fatimata, ita ce mataimakin Dr. Bridin a lokacin da ta daɗe tana yaƙi da al'adar kaciyar. Ta ƙaddamar da ƙungiyar Amazonian Initiative Movement, wata ƙungiya a ƙasar Sierra Leone da ke yaƙin kawo ƙarshen kaciyar mata. Ta ce ta taki sa'an tsira bayan an yi mata kaciyar lokacin take da shekaru 11. Mutane da yawa sun mutu, kuma mun san haka, inda ta bayyana cewa dukkanmu mun sani, kawai mu faɗi gaskiya. Na kusan mutuwa in zan yi fitsari, sai na kusan mako guda kafin na fara fitsari. Inda ta bayyana cewa bayan mako ɗaya kuma al'aurarta ta kumbura. Mr. Ture ta tuhumi Dr. Bridin kan batun da ya kai ta wajen binciken gawar.
Me yasa za a bar minista shiga wurin ajiyar gawawwaki har ta bincike akan gawa? Ko da kuwa likita ce ita, babu abin da zai kai ta wurin. Ta tsaya tare da Sowes ɗin, ta riga ta nuna son kai. Muna da yaƙinin cewa za a canza sakamakon ne domin ganin cewa an kare al'ummar Bondo. Dr. Billie ta musanta batun, inda ta bayyana cewa ta yi magana ne akan mutuwar Fatimata a bayyane. Inda ta bayyana cewa tana kan batunta akan maganar cewa ba kaciya ba ne ta sanadiyar mutuwar Fatimata. Inda ta bayyana cewa binciken gawan da aka yi ya daidai da yanayin lafiyar Fatimata. Ta ce duk wani zargin da ake da cewa an yi rufa-rufa akan batun mutuwar Fatimata ba gaskiya ba ne. Ta ƙara cewa binciken gawar an yi ta ne a idon 'yan uwanta da kuma ƙungiyoyin kiyaye haƙƙin mutane. Ta yi bayanin cewa aikinta ne a matsayinta na minista ta halarci wurin binciken gawar, kuma ba don siyasa ta halarci wurin ba. BBC Africa Eye ta tuntuɓi Dr. Owis da zargin da aka yi akan labarin, amma bai yi bayani ba. Shekara 4 da suka wuce, Mr. Ture ta ƙaddamar da wani sabon bikin al'ummar Bondo, wanda ake kira da Alternative Rite of Bloodless Bondo. Ta bayyana cewa Bondo da kanta za ta ƙare idan ba a yi wa mata kaciya ba. Idan mata ko sauran mutane suka ci gaba da goyon bayan a yi masu kaciya, zai kai wani matsayin da al'ummar Bondo da kanta za ta ƙare. Zai kai matsayin da Bondo za ta tsaya cak a faɗin duniya baki ɗaya.